Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Ado Muhammad Kuro. Guda shiri ne da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio Gombe akan mita 97.3 da muke tattaunawa kai tsaye da malam a cikin zauren nasa ta hanyar ba ku dama ku shigo domin ba da wato domin yin tambaya yayin da malam yake ba da fatawa da dan gurgudu kamar da tsari na shari'a musulunci ya tanada. Sunana Abubakar Yahaya. Kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan shiri kuma malam ya kimtsa kamar yadda masu kallo da sauraro ke gani. Kar mu kallo, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai tsaye a gurguje za mu je mu ji da mai malam ya shigo a cikin zauren mai albarka a wannan rana. Akar makallahu, da mai za a buɗe shirin.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. To, ‘yan uwa musulmi da waɗanda ma ba musulmai ba da masu kallo da saurara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abinda za mu buɗe shirin dai abinda ake ciki ne na halin rayuwa kullum, abinda muke magana kenan. Muna tausaya ma al'umma ba muna jajanta ma kanmu da irin halin da mutane suka samu kansu a irin wannan rayuwa wato da take da tsada. Babu shakka rayuwa ta kai inda ta kai, kullum ana magana duk da dai cewa maganganun kamar ana ta faɗansu amma ba su aiwatuwa, musamman ga waɗanda suke masu kan ragamar mulki. Babu wani abu da ya fi wa mai mulki kamar ya daɗaɗa ma talaka, ya sauƙaƙa masa. Shi yasa musuluncin nan ya zo da tausayi ƙwarai da gaske. Ya zo da ayyuka musamman na alhairai. Amma idan ka dubi ayoyin ciyarwa da Allah yake ta magana a cikin Alƙur'ani suna da yawa. Yau Malam Abubakar, ciyarwar ne ta zama ita ne tafi ma kowa wahala. Kuma duka waɗannan abubuwa suna da sabubba. Mutane sun kai matsayin suna cin abin da ba sa ci, sun kasa sayan abin da za su ke saya, sun kasa saya ma kansu ko magunguna ko abinci. Ballantana kai magana wani abin da ya shafi sutura, don a rayuwar ɗan adam babu kamar abinci, babu kamar lafiya. To duka waɗannan abubuwa sun yi tsada saboda tsadar rayuwa, kuma an san sababin da ya sa suka yi tsada. Ni dai a nawa nazarin ban san watakila masu saurare na ba da kuma masana waɗanda suke cikin manya-manyan makarantu ko jami'o'i irin waɗanda suke nazarin yau da gobe akan ƙasa. Amma ni a nazari na ina ganin abubuwan nan da suka jawo wahala ba su wuce abubuwa guda uku ko huɗu. Kuma su ne kullum muke kiran gwamnati ta gyara su. Kuma da za ta gyara su, hatta abin da 'yan ƙasa suke ta surutu a kai za su yi haƙuri da surutu ko ɗaukar mataki da suke son su ɗauka, za su yi haƙuri akan wannan. Kuma gwamnatin ta fi mu sanin waɗannan abubuwa. Malamai a jami'o'i na san watakila za su mara mana baya saboda waɗannan abubuwan ni a nawa nazarin su ne. Abu na farko, Malam Abubakar, shi ne cire tallafin mai da aka yi. Ni ina kallon wannan shi ne babbar musifa da ta samu ƙasar nan. Kuma ita ce babbar musifar da 'yan adam ɗin suke fama da ita ko 'yan ƙasa suke fama da ita. Wanda kuma duk ita ne ta jawo wannan abubuwan. Idan ka kalli yanzu a ce maka litan mai, ban san da yadda ake sayarwa ba misali a yanzu, tunda an cire masa tallafin. To kaga misali idan ka ɗauke shi, shi zai shiga cikin mai kawo mai zuwa gona, tunda da mota za a je. Zai shiga harkar da ta shafi sufuri da ɗauko kaya, harkar da ta shafi duk wani abu da ka sani wadda da mai ɗin yake aiki, to zai iya shafarsa. To idan wannan ya tashi, yau in za ka je nan ka ɗauko ganyen miya, to zai wannan tallafin da aka cire zai shiga ciki. Duk waɗannan abubuwan da suke da alaƙa da ƙarfin rayuwar ɗan adam, to waɗannan abun sai ya taɓa shi. Wannan shine musifa ta farko wanda ta samu wannan al'umma kuma aka cire ta. Su kaga kenan idan gwamnati tana son gaskiya ya kamata ta dawo da abin. Ni na Ni na ɗauka kenan duk wani mai mulki in talakansa zai yi kuka zai ce to ya fasa. Kuma in demokuraɗiyya ce, kamar ina jin waɗanda suka santa suna cewa wai mulki ne na jama'a. To in na jama'a ne kam ai sai a dawo da shi, tunda yanzu jama'ar ne suke shan wahala.
Kuma don jama'a.
Kuma an ce dan jama'a. To kaga in dai haka ne dan jama'a ake yi, to jama'ar tana kuka, sai a dawo da wannan abun ga yadda za a yi.
Sauƙi.
Kaga kenan wannan hanya ta farko da ta jawo mutane masifa. Kuma gwamnatocin nan sun yi ƙememe, suna jin abubuwan da yake faruwa a jihohinsu, kuma sun ƙi su yi magana da shi shugaban ƙasa. 'Yan majalisa su ma kamar shiru ake ji. Ya kamata a ce duk wannan mutum in shi kaɗai ne wannan abu. Don na ga kamar jawabin sa ranar da an sa a duniya yana cewa subsidy has gone. To wannan wai majalisa ya kai aka yi masa wannan ittifaqin? Ko shi ne kawai ya buɗe kansa yi? To
Tun kafin ya shiga ofis ma wannan.
in har 'yan majalisa yanzu misali za su iya taka ma wani mutum birki su tsige shi akan matsayinsa saboda ya yi wata magana an ce wai ta shafi shugaban ƙasa, har ma ana neman sai an kore shi ko an ce ma ya fita daga jam'iyyar. Idan wani mutum zai yi wannan magana saboda ya karya dokar majalisa a ganin su a masa wannan hukuncin, to wanda ya yi magana ya shafi talakawan ƙasa shi kuma bai kai majalisa ba, haka kawai a filin taro haka kawai ya fito ya ba da wannan odar, shi kuma bai kamata a masa.
A yi masa wannan caɗin.
Tambayar su muke 'yan majalisar, ko su ba mu amsa yanzu ko kar su ba, dai mu dai mun tura tambayar. Amma mai ya kamata a yi ma wanda ya wannan aikin da ya shafi talaka? Don maganar da shi wancan ya yi ma akan ya yi maganar, kusan za a iya cewa taimakon talakan yake son yi, saboda baya samun damar da zai iya shigar da wannan. To kaga kenan majalisar kamar ta zama wani mutum ɗaya da suke ma aiki ba jama'a ba, kuma an ce demokuraɗiyyar dan jama'a ce. Yanzu da kafin su tsige ya kamata a yi su tuntuɓi mazaɓar wannan mutum.
Eh.
Ya kamata su tuntuɓi mazaɓarsa cewa to ga abin da ya kuma ya keta doka, wannan ku kuka turo shi a matsayin wakilin ku, kuma ga abin da za mu ɗauka. Ba na jin an yi wannan.
A'a.
To sannan wani shi kuma da ya fi shi shirme sai aka ba shi ya karɓa. Wai daga yankin su shi ma ya fito aka ba shi.
Kuma ɗan uwansa ne.
Ai wannan shirme ne ai, kai ma za su maka ai. In dai rashin gaskiya ne kai ma za su maka. To wannan ɗaya kenan daga cikin abin da ya jawo ma al'umma. Sai na biyu abin da ya shafi wutar lantarki, shi ba aka ce an cire tallafinsa. Ita kuma wutar lantarkin nan yanzu inda za a ɗauke ta a nan ba za mu yi program ɗin nan ba. To ka sani Malam Abubakar, duk wasu abubuwa da ake iya sarrafa su da ƙananan sana'o'i da duk wasu abubuwa, mutanen da suke cin abinci sanadiyar wutar lantarki yanzu ba za su iya yi ba. Sun zama ƙari akan talaucin da ake ciki. Yanzu an ƙara talauta su. Saboda haka wannan ɓangare guda biyu sun shafi wannan. Na uku, abin da nake ganin ya jefa mutane a cikin wannan wahala shine wai aka ajiye naira da ba ta da ƙarfi, wai ta yi kokuwa da dala ta sama ma kanta yanci. Tuntuni suka murkushe ta, suka murkushe ta, suka mata dukan ya ta yi lilis, ta yi lilis ba ta iya yin komai.
A ta yi.
Don haka idan dala ɗaya za a saye ta naira 1,500 misali ko fiye da haka. Malam Abubakar, abinda za ka je in ka shiga ƙasar waje za ka yi ciniki, cinikin da za ka yi a can da dala za ka yi. Abinda za ka saye shi dala ɗaya, to in ka dawo da shi Najeriya kar ka biya masa kuɗin jirgi, kar ka biya masa komai. Shi kaɗai ɗin da ka saye shi dala ɗaya, to tana ka saye shi ne a matsayin naira 1,500 misali. To idan ka zo nawa za ka ƙara? Kaga dole wannan wahala za ta yi wahala. Waɗannan abubuwa guda uku ni a fahimta ta sun taimaka, kuma dukkan su kamata ya yi a ɗauki mataki a kansu. A dawo da tallafi ɗaya kenan. Na biyu, a dawo da tallafin wutar lantarki. Na uku, a nema ma naira daraja. Idan zuwa za a yi a taya ta kokuwa don ta daku kuma ta yi lilis a wajen nan, to a shiga a taya ta wannan faɗa.
A shiga mata faɗan nan.
Wanda kuma zai iya taya ta shine gwamnati. Mu ba za mu iya taya ta ba. To su shigo su nema mata kima da daraja a idon duniya. Na je zan yi canjin kuɗi a Saudiya. Tun da na fara zuwa Saudiya yanzu shekara 10 ne, ana maganan 18 ko wani abu kama da haka. Tun da nake zuwa har yanzu dala 100 idan ka ba da ita, za a canza maka ita ne akan riyal 372 ko da uku.
Shekara 18 ɗin nan sun tattare dalar ta kasa haurawa, kuma wata zubar da darajar kuɗi. Mu ina muke da hukumomin mu, ina muke da gwamnatocin mu, ina muke da 'yan majalisun mu, ina muke da masanan tattalin arziki? Babu hanyar da za a bi a saba mu wannan. Kai ma yanzu saboda wannan abun ya zama an fake da waccan dala ɗin, har abin da dala ba ta sayan sa ta shigo da shi ƙasar nan, shi ma ya an manna shi da dala ya tashi. To wannan rayuwa ta yi kunci, wannan rayuwa ta yi kunci. So saboda haka muna jajanta mu 'yan Najeriya, kuma mu ma muna ciki 'yan Najeriya ne, kuma muna shan zafi. Yawwa, duk wani wanda zai taimaka yanzu an iso gabar da taimakon ya fi ƙarfinsa. Na yi magana ran nan nake cewa idan lokacin da ake kafin a cire tallafin nan, idan kana sayan abu 1,000 naira kuma ba a ƙara maka albashi ba, duk da yanzu na ji ana cewa za a yi kaza za a yi kaza, ba a ƙara albashin ba a matsayinka na mai aikin gwamnati ko a matsayinka na labor, to ai kaga matsala ko? An zo.
Allah ya mana afuwa saboda wannan yar katsewa yayin da malam yake mana matashiya a cikin shirin. Kar mu kalla kana cikin magana kuma ya kai magana.
To an ce wai dara ta ci gida ake cewa ko? Muna magana akan yadda mutane suka shiga wahala. To waɗannan abubuwa Malam Abubakar ni a gani na su ne, amma dukansu za a iya kallon su kuma gwamnati ta yi magana. Mun sha kiraye-kiraye ba wai a wannan tashar ba, ko a masallaci, a hudubobi da wuraren karance-karance. Shekara da shekaru muna irin waɗannan maganganu, amma mun tsananta su a lokacin da abubuwa suka rikirkice. Kuma muna gaya ma gwamnati ta kula da abin da mutanenta suke ciki, saboda kada a kayi mutane fagen da za su je bango su rasa abin da za su yi kuma su yi cizo. Domin gaskiyar magana shine, Malam Abubakar, jiya ina magana da a shekaran jiya kai ina magana da wani yana ce mun shi yana fita kuma yana ganin abubuwan da suke, ya ce tafasa ma yanzu cire ta ake, kuma wani gurin ma ana jiran ta yi toho su sake yage ta.
Ai nan gaya maka na gani da ido na ma.
Ana sayawa. Yauwa, ya ce mun ya ga inda ruwan ɗan wake ake sa masa suga ana shan sa kamar kunu.
Akwai dusan awara.
Ya ce an kai wannan matsayin. To kaga a ce wai duk da cewa gwamnati ba za mu ce wai dole sai ta ciyar da mutane ba, amma wasu tallafe-tallafe da take ta magana a kansu ni a guna ba su ba ne, ba kuma su ne mafita ba. Ba zai yiwu yanzu a ce wai kamar jihar nan a ce an bata buhu, an bata shinkafa tirela 20 ko wani abu mai kama da haka. Mutum nawa ne a jihar? Abin da fa gwamnati ya kamata ta yi shine ta fito da hanyoyin sassauci ta yadda ai ko baka kawo tallafi ba idan za ka sau kayan ka zo ka ce sayarwa za ka yi ka karya shi a bisa sauƙi, zai ba wa mutane sauƙi. Amma cewa za ka ban 50,000 na wata 3, ko kuma a'a za ka turo shinkafa buhu tirela 20 a jiha, mu nawa ne a jihar? Sannan kuma anya in an zo rabawa duk kowa zai samu? Wannan ba ita ce hanyar ba. Hanyar ita ce cewa a sama wa mutane yadda za a yi su samu sauƙi. To hanyar samun sauƙi ko shine a dawo da wannan tallafin, shine a dawo da tallafin wutar lantarki. Ita nairar a shiga kasuwa ta mu nema mata, ba wai ta nema ba, don ba ta da ƙarfin nema, shine sai gwamnati ta shiga za ta yi ƙarfi.
Ta gaza gaskiya.
Idan waɗannan abubuwa aka yi su, sannan kuma duk da cewa na san idan an yi maganar misalin buɗe boda, wasu masana za su yi magana su ce, ko masana za su rinƙa cewa to ai arziki kuma za a kai ƙasar wasu nan ma ko? To ai muna da ƙasar noma, sai a ba wa manoma taki kyauta, sai a nema musu huɗa kyauta, sai duk wani tallafi da ka sani sai a ba su shi kyauta. Kai amma buɗe babin salaf ko babin salam, shine Malam Abubakar abin da annabi ya yi shi a Madina. Idan kana noma saboda a wadata ƙasa da abinci, sai gwamnati ta sai injin ruwa, ta sai fayil, ta sai taki, ta baka ƙasa kyauta, ba wai haya ba.
Ka gane? Duk waɗannan abubuwan a yanka maka gona kyauta, a baka abin da za ka yi bayan amfanin gonar abin nan kyauta, ba kyauta za mu ce ba, kamar ma wani agreement ne za a yi. Mun baka shi, mun sayar maka shi akan kuɗi kaza, baka da kuɗi ka je ka yi amfani da shi. Za mu baka hekta kaza ka noma, idan ka noma ka ɗebi abin da kake jin zai ishe ka na ci, mu kuma sai gwamnati mu zo mu saya da sharaɗin ka rage mana farashin yadda kasuwa take. Haka yake a musulunci.
Rukus kenan.
Saboda kaga wannan zai sa ƙasa ta wadata da abinci. Ita gwamnati ta siya ta ajiye a rumbunta saboda ko ta kwana. Sannan kai ka samu abin da zaka ci, sannan kuma ka biya su kuɗin su da wannan. Kuma in ana son a yi wannan duk za a yi, ba dai wai a ce misali idan an kawo abun a ce wasu za su yi babakere a kansu ba, wannan ma sai gwamnati ta ga dama a yi babakere, wallahi sai ta ga dama. Idan na kira ka na saka ka aiki ina gwamna, wallahi sai na bada misali da kai, baka isa kai babakeran da ake tsammani ba, duk kyalin mutane aka yi. Idan gwamnati za ta tsaya wallahi duk abun nan da. To wannan abun annabi ya zo da shi, shi ya kira shi babu salami ko babu salaf. Kuma an yi shi ne dan noma ta yadda za a wadata ƙasa da abinci. Babin musuluncin yana nan, malamai sun sani, sai dai ba za a nemi ra'ayinsu ba. Amma wannan abun haka yake. To tunda haka ne ana jin in an kai arziki ƙasar wasu saboda in an buɗe boda, to a ɗauko wannan a zo a wadata manoma. Duk 'yan jihar nan an san manoma, an san masu zuwa gona, har gonar ka za mu je mu gani har inda kake, kuma dole da rijista da namban ka da komai. Babu yanda za a yi, muna monitoring amfanin yana nuna duk muna sani, ka girbe shi duka muna biyayya. Ɗebi abin da zai ci zai ishe ka ce, mu kuma za ka biya mu da farashin da a nan ne ma malamai suka ce ya halatta ka sayar da abin da bai shigo hannunka ba, saboda amfanin an riga an san abin da zaka noma, kuma an san abin da zaka biya, an san iya buhunan da zaka bayar, an baka wannan amfanin. To inda za a yi wa manoma wannan, to da za a samu yadda noman za a wadata ƙasa da abinci. Kuma yanzu ai yunwar da ta dawo mutane ita ce da tsada, su ne babbar musiba. So in mun faɗa mun faɗa, mun yi faɗa mun faɗa, mun sake faɗi mun faɗa, amma gwamnatin shuru. Kana tsammanin yanzu wannan abin da na faɗa wani ɗan kasuwa ne zai zo yi shi, na yake da kuɗin da zai wannan, amma gwamnati tana da abin da za ta yi. To muna tausaya ma 'yan ƙasa kuma muna jajanta musu da irin wahalar da aka shiga ciki, kuma sannan muna kira ga gwamnatoci da shugabannin da shugaban ƙasa da sauran waɗanda suke masu faɗa a ji su yi abin da ya kamata a yi. Muna godiya.
Na'am, Allah saka da alkhairi da wannan matashiya da malam ya mana, kuma za ku iya shiga lambobin da kuka saba na 07068642263 ku yi tambaya kamar yadda aka saba. Amma kafin shigowar masu sauraron, a karmakalla akwai tambayoyi wadda masu kamanceceniya da juna akan halin da ake ciki akan gabar da ka sauka dangane da abin da ke faruwa a ƙasar. Mutane da yawa wato sun tsaye da ni a hanya sun yi magana, wasu sun turo sako a waya cewa gashi dai sakamakon duk abubuwan da ka faɗi ɗin nan har ta kai ga mutane sun fara tunanin za su fito su yi bore, wadda ma ana sa ran ƙarshen watan nan za a fito a ƙasar ma baki ɗaya domin yin zanga-zanga da ake ta cece kuce a kai a Najeriya. Amma kuma kamar yadda kowa ya sani ne, kamar kan mutane ya rabu biyu dangane da batun zanga-zanga ɗin. Akwai wanda suka goyi baya a fito a yi zanga-zanga ɗin, akwai kuma wanda ba su goyi baya ba, kowa da irin hujjojin da yake bayarwa da abin da yake gani na maslahar yinta ko kuma rashin yinta. Mutane suna dako su ji wani irin tsari ko kuma karatu malam zai ɗora mutane a kai dangane da wannan matsala wanda da ake ciki yanzu.
To da gaskiya ni ban so ne magana akan waɗannan abubuwa ba, don ana ta maganganu, na ga ana ta zagin malamai, wasu ma har uwayarsu ake kira ana zagi. To ba na jin da wannan za a ci nasara gaskiya. Amma ni ban hana ka zagin ba wallahi. Duk zagin da zaka mun ka yi wannan ba zai dame ba, dama ban saka ka ba, ballan kuma an damu da kai. Saboda haka in ka rubuta sunana ko hoto na ma ka sa ka zage ni, wannan naka ne. Kuma ba na tsammanin Allah da ni da kai ba zai mana shari'a ba. Saboda haka kowane mutum ya sani Neman haƙƙi dai ba zai sa abu nan ba, kowa kuma yana da fahimta. To matsalar wannan matsala, Malam Abubakar, shine matsala ce wacce take da fiskoki da dama. Kamar yadda na ce maka da ban so in yi magana ba, to amma tun da ka kawo kuma duniya tana ji, dole in yi magana, ko ni ma a ce munafiki ne, ko kuma a ce dai wani fasiki ne, ko wani a ce ne, duka dai komai ma mutum zai faɗa zai faɗa. Duka abin da ka ga dama za ka iya faɗa mu, wannan ra'ayinka ne, ni ba nawa ba ne. Yawwa, da malaman da suke cewa a fito din da waɗanda ba sa cewa a fito, dukkansu idan ka kula al'umma suke karewa. Wanda ya ce kar a fito, kawai abin da yake tunani shine kada mai neman haƙƙi idan ya fito ya shiga haƙƙin wani. Wani abin yake kallo. Shi yasa domin shi za ka ga cewa idan yana magana cewa za a ɓarnata dukiyar mutane, watakila waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba, za a zo a musu abin da ba shi kenan ba. Kaga kenan shi ma me yake karewa?
Mutane.
Mutane yake karewa. Mutane yake karewa. Wanda kuma yake cewa sai a fito a yi, shi kuma yana kallon halin da mutane suke ciki, shi ma wa yake karewa? To duk kaga akan al'umma ɗaya ake magana. Wancan yana kallon kada a zo wajen neman haƙƙi ka zalunci wani. Domin wani ya zo yana gaya yana cewa wani cewa yi wallahi ana fitowa wallahi sata zai yi. Ƙiri-ƙiri yake faɗa.
Kai tsaye.
Ƙiri-ƙiri ya ce wallahi sata zai yi. Kuma zai nemi inda shagon shinkafa yake wallahi zai sata. Ƙiri-ƙiri yake wannan magana. To kaga kenan ya kamata. To waɗannan shi ne. Amma dukkan malaman da waɗanda suka ce a yin da waɗanda suka ce kada a yin, dukkansu akan al'ummar suke magana. Su waɗancan suna kallon kada fa a zo wajen neman haƙƙi a zalunci wasu. Da haka shi yasa suke kallon abin da zai biyo baya bai dace ba, don kada ta rikide ta koma kone-kone da fashe-fashen shaguna da wane da wane ne, abin da suke kallo kenan. Su waɗannan abin da suke kallo kenan. Waɗannan kuma suna kallon halin ya kai ciwon a fito, tunda an ce wai kamar gwamnati ba ta jin wani yare sai wannan yaren ko? So su kuma suna kallon su ma so suke su fitar da al'umma daga halin da suke ciki. To idan ka dubi wani littafi da ake kira Fiqhu Siyasa,
Na'am.
ya yi maganganu. Fiqhu Siyasa wani doktor ne ya rubuta shi, kuma akwai mulhaq na Bin Baz a ciki, akwai mulhaq na Usaimin a ciki. Sun yi maganganu waɗanda suke kallon cewan ba za a yin ba, wancan dalilin suka dogara da shi, saboda annabi ya ce kada a fito a yi wani abun da ba shi kenan ba al'umma. Kuma ina son maka ɗan gyara don ka ambaci kalmar bore.
Na'am.
Bore daban. Yawwa, kada a yi amfani da wannan kalma. Mutane ina ko masu fitowa ba bore za su yi ba.
Za su nuna ɓacin ransu ne.
Yau ai ba bore kenan ba.
Okay.
Ai bore kalmar tana da hatsari.
To.
Yawa, saboda haka ba bore ba ne.
Na'am.
Ai cewa suka yi za su yi zanga-zangar lumana. Suka fara za su fito su nuna damuwarsu ne. To malamai da suka kalle su sai suka rabu gida biyu.
Na'am.
Ɗaya malaman suka ce eh, saboda dalilin ayoyi da suka zo, ɗaya a cikin suratul Nisa, ɗaya kuma a cikin surat Shura.
Na'am.
Ta cikin suratul Nisa ita ce take cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son a ci gaba da bayyana mummunar magana sai wanda aka zalunce shi. To kaga kenan sai wanda aka zalunce shi, in an zalunce ka to dan ka bayyana zaluncin da aka yi maka sai suna ganin ba laifi ba ne.
Na'am.
Su waɗannan malaman kenan. Sannan sai suka kuma koma wata aya can cikin suratul Shura. Innama as-sabilu 'ala allazina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq.
Na'am.
Sai ce ulaika lahum azabun alim. Sai amma sai kuma Allah ya ƙara wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur.
Na'am.
Yace a can sai ya ce hanya da dalili da hujja, duk tafsirai idan ka je ka duba za ka gani mun ba wa dama mu waɗanda aka zalunce su, su suna da dalilin fitowa su yi maganar an zalunce su, suna da dalilin su fito su yi maganar cewa an zalunce su. To amma Sai Allah kuma a gaba sai ce walaman sabara, wadda fa yayi haƙuri
Na'am.
wa ghafara, ya yafe zalunci ma da aka yi masa. To wannan yana daga cikin manyan al'amura. To ban san ko masu yi din yanzu sabaran za su yi ba ko gafaran za su yi. Amma dai abin da Allah ya ambata na kai haƙuri kuma ka yafe shi ne yafi. To kuma ina ganin Allah ya kamata a bi don shi ne yafi.
Sosai.
To kaga in an bi wannan kuma su waɗancan malaman suka ce to ai dama Allah cewa ayi haƙurin kuma a yafe shi ne yafi. To kaga masu cewa kada a fito su suna ɗaukan ƙarshen ne, kada a fito saboda Allah ya ce shi ne yafi haƙuri. Waɗancan kuma na da suke cewa a yi, aka tambaye su aka ce to waɗanne sharuɗa za ku bayar idan an fito? Daga cikin sharuɗan su ne suka ce kafin a fito duk waɗanda za su fito su yi ittifaki da hukuma, sai sun kai ma hukuma cewa za su fito.
Na'am.
Wani haka shi wannan fiqhu siyasa ɗin ya kawo magana, su gaya mata cewa za su yi. Kaga dalili na ɗaya kenan suka ce.
Na'am.
Na biyu suka ce wannan ya zamanto abu na biyu cikin sharaɗin da suka sa shi ne dukkan abin da zai fito ko kuma dukkan abin da za su yi na yin wannan abin ɗin to ya zamanto tabbataccen abu ne a cikin shari'a. Abin da ake nema a fito da shi ɗin ya zama ya tabbata a shari'a ana son sa. Kaga sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku suka ce dole ya zamanto suna da shugaba wanda zai kira su a yin wannan, don ba za su je gaban hukuma ba shugaba ba. Dole ya zamanto akwai hukuma kuma ai akwai shugaba. Yace idan akwai shugaba kuma ya zamanto baligi
Na'am.
mai hankali, ya zamanto sananne a bainar jama'a, an san shi da nutsuwa, kuma ya zamanto a ƙarƙashin supervision na jami'an tsaron hukumar za a yi. Su malaman fa da suka ce ayin kenan. Kaga sharaɗi na uku kenan. Ban sani ba ko duk masu fitowa sun cika waɗannan sharuɗa.
Ina kuwa.
To sharaɗi na huɗu suka ce kafin a fito yin wannan abin dole ne ya zamanto jagorancin waɗanda za a jagoranta ya zama shurɗiya ne, su ne polisawa da 'yan sanda su zamanto su ne suke jagorancin tafiya. Duk inda za a zagaya a nuna ba a yaddan ba, ya zamanto su ne masu jagoranci. Sharaɗi na huɗu kenan. Ban sani ba ko duk an tanadi waɗannan abubuwa. Sharaɗi na biyar suka ce bayan an gama zagayen da duk za a yi, to daga an gama duk mutane su watse akan layi, kar a yadda a ga kowa, domin wannan zai tada wata rigima kuma daban. Ka fahimci malaman yadda suke?
Ya zama su masu wannan ɗin kawai za su.
Waɗanda suka fito suka zagaya ɗin, bayan an zagaya an jagorance su a ƙarƙashin hukuma, to ya zamanto cewa ana gamawa kowa ya shiga gidansa. Don an tsaya akan titi akwai abin da zai faru.
Tabbas.
Suka ce to a watse. Wannan sharaɗi kenan da suka bayar. Sannan sharaɗi na shida ya kasance kada wannan abin da za a yi bore ne ma gwamnati. Ya sa na ce maka kake amfani da bore. Bore shine ba so ake a kifar da gwamnatin ba, saboda daga nan in an ce ita ake son a kifar, to ita kuma za ta ɗauki martani, nan kuma kashe-kashe zai fito. Shi yasa suka ce to banda wannan. Sharaɗi na shida kenan.
Na'am.
Sharaɗi na bakwai suka ce dole ya zamanto sun fita ne kamar yadda na faɗa a ƙarƙashin jagorancin waɗancan.
Na'am.
To sharaɗi na takwas shine suka ce to banda taɓa kayan mutanen da ba su san hawa sun sauka ba. Suka ce la yufsidu imta mata'un nas. Kada wannan abin da za a yi a yadda a taɓa kayan wani, abincinsa ko shagonsa ko gidansa ko motarsa ko wani abu. Kuma sannan au irduhum, kada a taɓa mutuncin wani, kada a zo ana yi ana zage-zage, ana faɗa ma ita hukumar baƙaƙen maganganu da wasu abubuwa. A'a, kawai an fito ne dan wancan abu kuma ya zamanto haka. Sannan suka ce kada a taɓa shagunan mutane, kada a taɓa jinin mutane, kada a jawo asarar dukiya, a tsare kuma lafiyar mutane, a tsare kuma jininsu. Wannan shi kenan. Sannan sharaɗinsu na tara, a gane? Sharaɗi na tara da suka bayar, Suka ce babu makawa ga wanda ya jagoranci wannan fitar ya saka hannu tare da hukuma cewa in an ɓata kayan wani zai biya, in an sace kayan wani zai biya, in an zubar da jinin wani zai ɗauki nauyin biyan diya, in dukiyar wani ta salwanta zai biya, in amfanin mutane aka ɓata zai biya, in an lalata shagon wani zai biya, in an ɓata motar wani zai biya, da dukkan abin da ya shafi asara sai ya biya, ya saka hannu sannan hukuma ta ba su dama.
Na'am.
Waɗannan shine sharuɗa guda 9. Littafin fiqh siyasa, siyasatu shar'iyya, ya kawo demokradiyya, ya kawo wane ne, amma daga farko sai da ya gwangwaje shi demokradiyyar gaba ɗaya, ya rurrusa ta, kan yi maganganu ma a kanta. Ya ce yadda babu ita a musuluncin haka wannan fitar ma babu ita, amma in larura ta sa za a fita to sai an bi waɗannan ka'idojin su malaman da suke kallon za a iya fita ne. To kaga kenan anya za a iya tsare waɗannan sharuɗa guda 9?
Da kamar wuya.
To saboda haka yanzu ka tambaye ni, amma ga abin da na faɗa. Kaga kenan ya rage wa mutane, ya rage wa mutane. Amma ni abin da nake faɗi shine gwamnatin nan da hankalinta tana zaune ana ta wannan maganar a ƙasar har yanzu bata ɗauki matakin,
kuma lokaci na ta matsuwa.
Abubuwan da mutanen nan suke son a yi za ta iya yi, to ta yi mana, ta yi mana sai su ma su huta, ko ba haka ba ne? Kuma haƙƙinsu ne a yi musu ɗin su huta su ma, haka ne?
Abu mai sauƙi ke.
To ni shawarar da nake bayarwa gwamnati tun lokaci bai kore mata ba, ta fito gaskiya ƙarara ta yi bayani, ta kuma ce to waɗannan sharuɗan an karɓe su kuma ga sunan za a yi su a aiwace kafin ma lokacin ya yi. Shine 'yan ƙasa sai su zauna lafiya, ba wani maganar ma wani wanda zai zo ya sa hannu shi zai ɗauki nauyin biyan kaza ko kaza da kaza, babu wani. Yawwa, idan kuma ba a yi ba to aka ce za a yi, to ni a gani na rashin yin ya fi alheri, saboda Allah cewa yi wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Kuma dama fa manzo Allah ya ce za ku ga wasu irin shugabanni za su zo muku, haka manzo Allah ya faɗa. Yace wallahi ba sa shiriya da shiriya ta, ko na shiryar da su ba za su shirya ba, ba sa biyayya ga sunnata, ba za su ba ku haƙƙin ku ba, za kuma su tambaye ku haƙƙin su. Wani irin abu ne. Wani ya ce to ya Rasulullah, idan wannan zamanin ya same mu da me zaka umurce mu? Ai kaga kamar an maka tambaya ne. Da me zaka umurce mu? Sai manzo Allah ya ce na umurce ku da ku ba su haƙƙin su, amma na ku haƙƙin sai an zo lahira. So ba za su shi ne wala man sabara din ai wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Wataƙila wasu su ji daɗin wannan bayanin, wasu kuma ba za su ji daɗi ba. Masu zagi su yi zagi, ko hoto na kasa ka zage ni, ni ba abin da ya dame da kai wallahi, saboda lahira ce na san za mu haɗu. Amma iya gaskiyar ba zan iya fita daga abin da malamai suka yi magana. Bi ɗaya ɓangaren sun ce ga dalilin su a yi, saboda la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Amma su ma sun ce wala man sabara wa ghafara, wanda ya haƙuri ya fi. Saboda haka dole mu ce maka wanda ya haƙurin ya fi. An gane? Su kuma waɗannan da suka ce za a yi, to ga sharuɗan da suka bayar 9, saboda su ma suna jin tsoron su ce a yi ɗin don wasu ba Allah ne a gaban su, balle irin wannan al'umma da ba sanin da yawa ba su san abun nan ba. Wani gani yake in an ci duniya ta tashi kasuwa ce shikenan ba abin da za a yi gobe kiyama. A akwai abin da za a yi, wallahi akwai abin da za a yi, ba abin da za a yi. Shi yasa ai manzo Allah ya ce za ku samu wasu irin shugabanni komai naku za su riƙe, kuma za su ji tausayin ku ba. Za su zo su same ni a tafki na na alkausara, kuma za a kore su daga wannan gurin saboda zaluntar waɗanda suka yi. Duk shugaban da ya kuskure ya mutu yana ha'intar al'umma, manzon Allah ya ce shi da aljanna faufau. Duk shugaban da ya mutu yana yaudarar al'ummarsa, to shi da aljanna faufau. So ni a musulunci wannan abun nake kallo. Saboda haka in ba dan ka matsa ba wallahi ban yin magana akai, saboda ba ruwana da wannan Abin nan mutane lokacin da suke kira a yi demokuraɗiyyar ba su tambaye ni ba. Saboda idan ka tambaye ni akan demokuraɗiyya ba ruwana da ita, ka tambaye ni akan ita wannan ma ba ruwana da ita, saboda amma da zaka tambaye ni akan babin tsarki sai in gaya ma, ka tambaye ni babin azumi sai in gaya ma, babin alwala sai in gaya ma, layina ne.
Layin ka kenan.
Amma waɗannan sai a je a samu masana demokuraɗiyya a tambaye su ita.
Eh, amma an samu haske ai.
A su ya kamata. Ai akwai masu demokuraɗiyya ai, kuma akwai masu bin constitution ɗin 100%. Akwai waɗanda in ka kauce ma za su ce maka ka karya doka a nan. To kaga su ya kamata su fito su yi ma bayanin mutane da ka'idoji. Amma malaman musulunci tun ba yau ba su abin da suka kalla shine in za a yi a tsare waɗannan ka'idojin, saboda waɗanda ba su fita ba kada a jawo musu asara, kuma kada a zubar da jinin su, kada a musu kaza, kuma kada a yi barna, kada a yi komai, kuma kada a yi sata. Ba wani abin da za a yi, kuma in an yi a watse, kuma ya zamanto sai da sa hannu, sai da jagora. Ni yanzu ban san waye shugaban wannan abun ba, ban san shi ba wallahi.
Gaskiya. A iya ce.
So saboda haka ni ina kallon al'amari ne akai, amma ni shawarar da zan ba mu gwamnati ba mutanen ba, don mutane kan an riga an kai su bango. Wannan kuma gaskiya ce tsakani da Allah, wannan gaskiya ce, an kai al'ummar ƙasar nan bango. To kuma dama abin da muka yi ta faɗa, kada a kai su bango su zamanto matsayin da in ka ganni mutum da bango zai yi cizo. Gwamnati kuma tana da hanyar sassautawa. Me yasa ta yi shiru? Me yasa ta ja bakin ta yi shiru? Me yasa ta tsuke bakin aljihunta kuma tana samun kuɗi? To shawarar da nake bata shine duk abubuwan da suka zana a kira su a zauna da su tun kafin wannan lokacin yayi.
Shi ne magana.
Idan aka kira su aka zauna da su, menene za mu iya yi, menene ba za mu iya yi ba. Kuma kada a sa yaudara. Kada gwamnati ta sa yaudara, ta fito kiri-kiri abin da za ta yi ta faɗi shi na gaskiya kuma ta yi shi. Ba yaudara za a yi ba. Yawa, maganar za ka raba mutane kuɗi duk ba zai fitar da kai ba. Maganar za ka tura shinkafa mota 20 duk ba zai kai ka ba. Magana ce ta a zauna a fahimci juna, a yi abin da ya kamata. Kada su jefa mutane cikin abin da ba shi kenan ba. Domin haka kamar yadda na sha faɗi, Abu Zarri ya ce shi wanda ya kwana bai ci abinci ba, ya wuni bai ci abinci ba, ka gane, ya sake kwana bai ci abinci ba, ya ce wallahi ba zan yi mamakin sa ba idan na ganki da takobi a zare.
Abun iri ɗaya ne.
Abin kusan iri ɗaya ne.
Yi mana.
Wahala ce, mutane suna cikin wahala, kuma gwamnatocin nan sun ja bakin su sun yi shiru, sun ƙi magana. To mu shawarar da muke bayarwa tun kafin ruwa ya kare ma ɗan kifi. To gaskiya gwamnati ta kira waɗannan mutane ta zama da su, amma kada ta yaudare su. Kuma wallahi ta yi gaskiya, domin a nan Allah yake. In ba su yi gaskiya ba wallahi za su gaba daɗi, kuma ba ma fata.
Gaskiya.
Saboda haka ina ganin rashin yin shi ne ya fi alheri, amma a zauna. A zauna a fahimci kukan al'umma, domin Allah ya yarda da cewa in an zalunce ni in yi magana. Allah ya yarda idan an zalunce ni in faɗa. Allah ya yarda idan an mun abin zalunci in nuna wanda ya zalunce ni zalunci na. Amma bai yarda akan neman haƙƙina kuma in zalunci wani ba, ko in saci dukiyar wani, ko in taka haƙƙin wani, ko in ɓata motar wani, ko in ɓata shagon wani, ko in ɗau, ba a yarda da wannan ba shi ma. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya mana muwafaka kuma ya sa wannan ƙasar a fita lafiya.
Amin.
Allah ya sa gwamnatocin nan su ji shawarwarin da ake yi, su nemi yadda za a yi kuma su kawo hanyar sauƙi.
Amin.
Wannan shine.
Amin. Allah ya saka da alkhairi akramakallahu da wannan doguwar shimfiɗa da kuma bayani akan abin da yake faruwa kuma ake ciki a wannan lokacin.
Mutane su yi haƙuri, mura tana damuna.
Sallah ya sauke. Za mu je gare ku a sauran lokutan da suka rage mana mu ɗauki tambayoyinku domin yin bayani kamar yadda aka saba ɗin. 07068642263 lambobin kenan da za a kira domin yin tambaya a cikin shirin namu na Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana daga ina?
Sunana Ismail wanda aka fi sani da Mai Lamma daga nan kwanan Plateau.
Na'am.
Shin tambaya na ga malam, kamar yanzu a ce mutum yana harkar POA, sai da akwai wani haka kamar abokinsa yana zuwa ya ce ya tura masa kuɗi a cikin account ɗinsa, zai ba shi cash.
Mm.
To kuma a ce kamar yana irin harkar ta ne shi wancan ɗin. Sai rana ta kai ƙara dawa zo samu yara na suna harkar POA, sai ce dala su tura masa kuɗi mana. Da suka tura masa kuɗi akan wai yana cire kuɗin yanzu yanzu yi ba su cash na kuɗi. Suka tura mai kuɗi kusan ₦30,000 ba 300. Ya kama ₦39,700 kenan.
Mm.
Sai da na dawo sai na ce wa aka tura kuɗin su ganin ga yaron da aka tura wa kuɗi. To shikenan ana nan ana nan sai yaron da yake baban shi hukuma ne, dan sanda ne. Sai na samu baban shi nake ga mai gashi gashi ya zo wurin kasuwancin ya ce a tura masa kuɗi, kuma sannan an tura masa kuɗi. Sai baban budar bakin sai ce wai ai dukan mu ai ta muke, kuma ɗan da shi ne yake abu, mu kuma tura mu in mutum ka zo za mu tura ma kuɗi ka ba mu kashi. To shin malam yanzu ina da damar da zan iya ɗaukan doka domin na kai su gurin mahukunta, inda ɗansa ne ba ta nake da shi ba, ɗansa ne zo ce a tura masa kuɗi saboda muna ɗan tare da shi muna tura mai sai bai da kuɗi ba? Wannan shine tambayar mai lamma malam.
To mai lamma. Na farko dai in har ya tabbata cewa caca ne, musulunci ya haramta caca. To amma kai hulɗa da wani mutum ta kasuwanci ko ka bashi rancen kuɗi ko a tura masa kuɗi kamar yadda yanzu kuɗi suke yawo akan ture-ture ko jaye-jaye. Idan dai babu wata shubuha ta haramci ko wani abu daban, haƙƙinka ne ya biya ka. Saboda haka idan ya ci wannan kuɗi ta hanyar da bai kamata ba, kuma ka nemi ai baka bai baka ba, babu laifi ka kai shi wajen hukuma. Saboda hukuma ita ce wadda inuwa ce wacce duk mutum ya sha zafi an ce shiga ƙarƙashinta. Ana nufin kenan wadda aka zalunce shi ya je ga karɓan haƙƙinsa. Kuma ina maka fata Allah ya sa hukumar ta saurara kuma ta karɓa maka haƙƙinka, domin babbar matsalar da ake fuskanta shine irin wannan, in baka yi sa'a ba sai ka ga kuma inda ka je din ma wata matsala ce ta daban.
Ya ce juya da mujiya.
Amma dangane da neman haƙƙi, shari'a ce ta yadda in an zalunce ka ka nemi haƙƙinka.
Na'am. Mm.
Kawai in ka tashi neman haƙƙi kada ka zalunci wanda ya zalunce ka, domin shi Allah fa in aqabtum ne fa aqibu bi misli ma uqibtum. In an muku uquba to kuma in za ku rama uqubar ku rama da irin misalin ta banda ƙetare iyaka.
Na'am.
Fa man itada fa atadu alayhi ko bi misli ma atada.
Mm.
Wannan shine abin da ake saboda kar a zalunce shi wajen karɓan haƙƙi, sai a karɓi haƙƙin, amma ya halatta ka nemi haƙƙinka.
Mm.
Na'am.
Allah saka da alkhairi, bari mu je ga na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh Adamu Muhammad da Kudar kai da Abubakar ya yi na muku fata alkai.
Da muna godiya.
To sunana Usman Ibrahim, makanikin mashin na kan gadon ara kuma kafta na bako dan gol.
Mm.
Malam, Allah cikin iyaye.
Amin, na gode.
Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta, kai ma Allah ya maka albarka malam.
Amin. Amin, na gode.
Kuma muna jinjina maka malam, muna nan sabila wa Nana.
Na'am.
Kuma in Allah ya mu muna ɗaya daga cikin ra'ayin wanda mun riga mun yi haƙuri malam.
Na'am.
Kuma har ga Allah, kamar yadda ka faɗa wani ya same ka ya gaya maka. To mu ma wani ya same mu ya gaya mana, ya ce matuƙar shi in ya fita to in ya gani sai ya ɗauka. Shi yasa baya so ma wannan abu a zo a yi.
Mhm.
Saboda akwai malamai da suka riga suka yi hudubobi a sallar Juma'a da muka yi shekaran jiya.
Mm.
Su sun zo sun mana hudubobi sun ce mu yi haƙuri.
Mm.
To insha Allah mu kuma mun yi da'a kuma za mu bi. To amma na malam, ku waɗannan mutane a matsayin ku na malamai ya kamata a ce sun buƙace ku ne sun je sun zauna da ku.
Na'am. Mm.
Ya kamata ku ba su shawarwari, duk wasu abubuwa kuna fitowa kuna faɗa. Amma suna nan kowanne ya toshe kunnen da ba sa neman ku ko ba za su yarda da maganganun ku ba. To amma na gaskiya har ga Allah ku suna nan suna danne mu, talakawan Najeriya suna nan yunwa da talauci da duk wani al'amura malam. Yanzu talaka ya riga ya je wuya, abin da zai ci in ka je asibiti magani ya gagari mutane, babu abin siya mutane sai saboda yunwa malam.
Babu da lokaci a kafta, ba mu da lokaci.
To ya kamata a yi farko kenan. Sai na biyu ko malam. Ina wanda ka samu suna nan suna zagin malamai mene a shara.
Hello. 07068642263. Assalamu alaikum.
To
Hello. Wa alaikum salam.
Barka da rana.
To barka dai, wa ke magana a gurguje, wa ke magana, mai tambayar ka kai tsaye?
Kuna tare da Abdullahi da ke Boko karamar kuma a wata jihar Borno.
To mai tambayar ka?
Barka, ina muku fata alheri sai da malam.
Muna godiya.
Gaskiya abu da kuke tattauna muna fahimta gamsuwa da shi sosai.
To madalla, mun gode.
Allah sa mu yi aiki da su.
Amin ya Allah.
Matsalolin da yake damu mu Allah kawo mana sauƙi.
Amin ya Allah. Amin.
So
Ina godiya.
Madalla.
To kamar da yadda na ambata dama, ai a ƙarshe shi ma in ya ji abin da na faɗa cewa ne gwamnati ta kira a zo a zauna. A wancan satin kuma na yi kira nake cewa hatta malaman da suka zaƙe suka fito suka ta maganganu akan harkar zaɓen a wancan lokaci sun zaƙe sun tallata. To na ce ya kamata a yanzu irin su Jama'atu Nasrul Islam misali, tunda ita ce kamar lema, a kira malamai, ba wai sai ita gwamnatin ta kira ba, kawai malaman da jama'atun da sauran ƙungiyoyin su ce kawai suna son ganin shugaban ƙasa ne. Ba wai magana ce ta sai ya kira ba, ai watakila ba zai kira ba. Har ma ina jin mun yi ta jayayya da wani, na ce masa ni a matsayina na ɗan turin kura ai ba ni nake magana ba, ina magana da manya-manyan malamai waɗanda suke da abin nan, su ya kamata cewa su haɗa kai kuma su kira su ce suna son ganin shugaban ƙasa, kuma idan suka gan shi, idan za su gan shi, su gan shi har da gwamnonin ƙasar gaba ɗaya. Wannan magana ta kai ai mata haka, wannan tsarin ya kai ai masa haka, shine maganar gaskiya. Saboda haka su zauna da shi, ga fa halin da talakawa suke ciki, kuma mu wannan tambayoyin sun ishe mu, kuma mu ba mu da abin da za mu ba su. Ku san fa abin da za ku yi tun kafin lokaci ya kure. Malaman su faɗa musu haka, ba wai maganar wai malamai za su zauna sai gwamnati ta kira su ba ne, ba za ta kira ba. Ita Jama'atu Nasrul Islam ta jagoranci wannan. Ni wannan shine shawara ta, a kira, ai akwai lokaci, a je a zauna da gwamnati a gaya mata abin da ya kamata ta yi. Ba su suka fito suka yi cewa ba suna neman ƙuri'a. Shugaban ƙasar nan har nan jihar nan fa ya zo, ko bai zo ba, duk jihohin Najeriya nan ya zagaya. To me yasa ba za a iya zuwa a same shi ba? Al'amari ne na ƙasa, na al'umma ne. Saboda haka sai a je a same shi, a zauna da shi, a gaya masa halin da al'umma suke ciki. Idan ya ƙi ji to ba zai ƙi gani ba. A wannan gabar kuma in malamai suka yi wannan to sun sauke nauyi, kuma haƙƙin jama'a ne da a musu hakan. Jama'atu Nasrul Islam ya kamata ta yi jagoranci a haɗa malamai. Ai ba zuwa za a yi a masa abin nan ba, ga mu mun zo saboda ƙasa, ga halin da ake ciki, kuma kowane ɓangare ya tafasa, yana neman kamar zai kama da wuta. Saboda haka kusan abin da za ku yi, a gaya ma gwamnati gaskiya. Na san cewa duk maganar da muke ana kai musu, amma ba sa responding ne. Dangane da maganar da yake kuma ana zagin malamai, to dama annabi ma ba an zage shi ba. Malaman sai su yi haƙuri, su ma sun gamu da tasu jarrabawa ce a irin yanzu, saboda sun samu kansu cikin wani irin hali. Wannan kuma ba zai sa a daina faɗan gaskiyar ba. Ko ma ya za ka yi, ba dole ne sai an gaya ma abin da kake so kullum ba. Saboda Allah da ya tashi magana akwai maganganun da ya yi baka jin daɗin su, kuma yana yi, kuma dole ne a gaya ma gaskiya. In za ka yi zagi, ka yi zagi. Ni ai kaga shi yasa na fara da cewa ko hoto na ka dora ka zage ni ba zai dame ba, saboda ka je kai ta yi yawa. Amma na san abin da nake gaya maka shine iya fahimta ta. Kuma da manzo Allah ya ce duk wanda ya ijtihadi ya samu daidai yana da lada biyu. Yanzu idan na yi kuskure cikin wannan magana ina da lada guda ɗaya, amma in na dace da abin da Allah yake so to ina da lada biyu. To ya ban faɗi ba, amma kai da kai zagi ina ladan ka yake ko ɗaya? Babu. Saboda ka baka da lada ko guda ɗaya. Saboda al'umma ta zamanto mai tarbiyya, ta zamanto abin nan. Ba zai yi malamin shekara da shekaru bai da aiki sai ya za a yi ka shiga aljanna, ya za a yi ka gyara al'amuranka, ya za a yi ka zauna lafiya, za a yi ka koyi sana'a, ya za a yi ka yi ilimi. Ba shi da aiki sai wannan ya maka bincike ba kawai akan abu ɗaya da ya shigo sabo kuka samu saɓani kai da shi kuma kai ta ruga masa ashar. Ai ba adalci a ciki, wallahi ba adalci, shine gaskiyar magana, ba adalci. Malaman nan shekara da shekaru, wani ya fi shekara 30 aikinsa karantarwa ne. Yanzu ya zo kan wata matsala da dole sai ya yi magana, ya yi magana kuma ya samu watakila ya saba da ra'ayinka. Shi kenan hukuncinsa zagi, hukuncinsa a ta masa ashar, hukunci har a kira uwarsa ko wani abu a zage shi. Yanzu da haka al'umma za ta ci nasara? Daga lokacin da ta tsinkar da waɗannan al'amura, to Allah kuma zai fita daga harkar al'umma. To sai a yaya. Saboda haka a kiyaye, wallahi kiyaye. Ni ba wai dan na fito a ɓangaren su ni ba zai dame ba, kai ta zagi na wallahi. Kaga dama ka rubuta ka ta ruga mun ashar.
Akwai dalilin da suka sa a yi zagi na akan.
A'a, yayi ma dai kowa mai zagin duka ya je ya tayi, amma dai dole a gaya masa. Yawa.
Allah sauke.
To muna godiya ga karmakallahu ƙwarai da gaske, kuma dole za mu jalin zamun shirin anan saboda tun farko mun faɗa a yi mana afuwa. Abubuwan da aka yi shimfiɗa ɗin abubuwa ne masu muhimmancin gaske, wanda kuma na tabbatar idan aka yi amfani da su kamar da aka saba za a samu maslaha da kuma mafita a cikin matsaloli da ake fama da su. A karmakallahu, mun gode ƙwarai da gaske da wannan
Yau ma da ni ma na gode.
A madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku, musamman Maryam Atiku Sada da ku, Abubakar Yahaya sunana nake fatan za mu tare da ku a sabon shirinmu na gaba. Assalamu alaikum.